Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin Yammamatu, shine kuciya. Muhammad ibn Sirina ya kawo shi a cikin Ta'diru, sannan Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin mujalladi na 3 a cikin Ta'diru a shafi na 820. Ga abin da yake faɗa. Ya ce ita kuciya ganinta a cikin mafarki, Imamu Karmani abin da ya ce wata mace ce ko wata baiwa wadda za a samu alkhairi dalilin haɗuwa da ita. Wani lokacin idan mutum ya ga kuciya, mai yiwuwa wani alkhairi ne zai zo mashi daga nesa, kamar yadda a tarihi aka ce Annabi Nuhu bayan an gama ruwan tufana, duk tsuntsun da ya aika ya je ya nemo inda tudu yake, inda za a iya sauka, in ya je baya dawowa. A wata ruwaya sai aka ce kuciya ce kawai da aka aike ta ta dawo. Da haka ne suke fassara cewa in kai mafarkin kuciya, to lallai wani babban labari zai iso ka mai cike da ko mai tattare da wata irin gurungun bishara. Amma mafi alkhairin kuciya a same ta watan fara ce, amma idan ya zama kalan kuciya baƙa ce, a gaskiya akwai matsala. Mafi yawa abin da ake buƙata a samu kuciya wadda ta fi watan nau'inta na ruwan toka-toka da take da shi, ko kuma a ce ta yi fara amma ba baƙar kuciya ba. Idan ta gari ce ba ta jeji ba, mutum ya ga yana farautata, to mai yiwuwa ƙila zai zama manemin mata in namiji ne. Idan kuma ta bariya ne kamar ta jeji, ita kuma wannan in mutum ya ga yana farautata alkhairi ne. In mutum ya ga yana harbin kuciya da bindiga, zai ma wata mace sharri ko a ce ƙazafi. Wallahu a'lam.